Ina yau kowa da kowa fatan an yi sallah lafiya. Allah ya karɓi ibadun mu, amin. A inda muka tsaya a wancan labarin, mun tsaya ne inda Kabiru ya auri Husna, kuma idan baku manta ba, Husna ta kasance mace ce mara haƙuri, mara girmama na gaba da ita. Ita ma mahaifiyar Kabiru ta kasance mace ce matsalalliya wadda ta kashe wa Kabiru aure har sau biyu. Yau gashi aure ya haɗa Husna da Iya Hajji a gida ɗaya. Bara mu ji ya za ta kaya. A ranar farko da Husna ta fara shiga kicin domin dafa abinci, ta kasance tana matuƙar farin ciki, amma Iya Hajja zuwa ta bayan da ta tsaya tana kallon abin da take yi. Husna bata ce komai ba, ci gaba da girkin ta tai tana zuba kayan ƙanshi. A nan ne inda Mama Hajja ta matso gaba, ta buɗe baki ta yi magana. Wannan abinci ne ko kuma hukunta mu kike so ki, ko kuma so kike ki lalata wa wani harshe a cikin mu? Ɗauko cokali ta yi ta ɗanɗana miyar, tana ɗanɗanawa ta yi wani ihu dan ta juyo ta kalli Husna. Wannan miyar magi yayi yawa, nan gishiri yayi yawa. Aman ku matan zamanin nan ba wani girki da kuka iya. Abin nan da ta yi wa Husna ya matuƙar ɓata mata rai, amma sharewa kawai ta yi, bata ce komai ba. A lokacin da Kabiru ya dawo gida, Iya ce ta maza maza ta tare shi kamar bata taɓa ganin shi ba. Bayan sun shigo cikin gida, a yayin da Husna ta ɗauko ruwa za ta bashi, zuwa ta tarar da mahaifiyarsa ta kawo mai, sannan ta buɗe baki ta ce, ya dawo a gajiye ne, ya kamata a ce na bashi kulawa. Ita dai Husna tana tsaye bata ce komai ba, ta shiga cikin mamaki. Nan inda Kabiru ya kalli cikin idon Husna, ya gane cewa tabbas akwai wani abin da yake faruwa ba daidai ba. Bayan gari ya waye, Husna tana zaune a falo tana kallo. Mama Hajji ce ke tsaye a bayanta, ta naɗe hannu tana jiran ta ji ko za ta yi ƙorafi. Husna tana juyawa ta ga Mama Hajja, bata ce mata komai ba, face buɗe baki da ta yi ta gaishe ta. Mama Hajja kuwa buɗe baki ta ce, wannan gaisuwa sai ka ce wadda na roƙa a garin ku haka kike gaida manya? Nan ne inda Husna ta taso ta samu Mama Hajja ta fara mata magana. Tunda na zo gidan nan na kasance ina shanye duk wasu abubuwa da kike min, sannan ina ƙoƙarin yi miki biyayya daidai gwargwado. Tunda na ga duk abubuwan da nake miki ba kya gani, to yanzu idan kika faɗa min ni ma sai na rama. Mama Hajja ce ta buɗe baki ta yi wata ƙara tana kiran ɗanta. Kana jin abin da take faɗa min ko take ta faɗa da ni? Wannan yarinyar masifa ne a cikin idanta. Maza maza ka zo ka sake ta, kun ta ƙona mana gida. Kabiru fitowa daga cikin ɗaki jikinsa a sanyaye, tsayawa yana kallon su, ya kasa cewa komai, sannan ya wuce ya ba su wuri. A wannan ranar da yamma, kowa ya tafi harkokinsa, gidan yayi shiru. Husna tana kicin tana dafa shinkafa, Mama Hajja tana ɗakinta. Kawai sai suka jiyo ihun Mama Hajja. Mama Hajja tashi tai, ta nufi falo hannunta a riƙe, tana ta zub da jini. Bayan awa ɗaya, Kabiru ya dawo daga wajen aiki, yana buɗe ƙofa, jini ya fara tarwa a ƙasa. Ajiye jakarsa ya gabansa yana waɗuwa. Cikin ƙarfin murya ya fara tambayan me abin da ya faru ne. Mama Hajja ta fito tana kuka. Kallon Husna ya ce, wannan abin da ya faru gaskiya ne? Husna da ke cike da fushi ta buɗe baki ta ce, ni ban taɓa ta ba, ba abin da na mata, dan ko kusa da ita ni ban je ba. Mama Hajja ta ci gaba da ihu wata ƙaramar yarinya. Kabiru bai ce komai ba, rabuwa ya da su har sai da dare yayi. Da yake a cikin gidan nasa akwai CCTV kyamara, zuwa ya kunna kwamfutar sa ya ga abin da ya faru. Gani yayi Mama Hajja da kanta ta yanki kanta, ba Husna bace. Abin ya matuƙar ɗaurewa Kabiru kai. A kashe gari bai buɗe baki ya ce komai ba, amma tun daga wannan lokacin fuskanci wani abu. Ashe matar da yake kira mahaifiyarsa ita ce ke jaza mai duk wata matsala. Bayan duk wannan abubuwan da suke faruwa, wata rana Kabiru shirya wata tafiya yayi, inda shi da Husna za su je gaishe da danginsa. Kafin su gama magana, Mama Hajja ce ta buɗe baki ta yi magana. Ni ma ya zama dole a yi tafiyan nan da ni, saboda kar su asirce mun da a cikin wannan ƙauyen. Bayan kashi gari, kowa ya shirya ya ɗauko jakarsa domin yin tafiya. Samun jirgin ƙasa na yamma suka yi suka shiga. A maimakon Kabiru da Husna su zauna wuri ɗaya, Mama Hajja ce ta zo ta zauna kusa da shi, ta ɗauka hannunta da ita sakalo mai. Ita kuwa Husna samun guri ta zauna a kujerar da take kallo su, bata buɗe baki ta ce masu komai ba. A wani jima ba jirgin ƙasan nan ya fara tafiya. Ana tafiya ana tafiya, duk lokacin da Husna ta yi ƙoƙarin yi wa Kabiru magana, sai Mama Hajja ta yi tari mai ƙara wanda zai hana ya ji abin da take faɗa. Duk lokacin da ta fuskanci sun haɗa ido suna murmushi, sai ta ɗauko hannunsa ta riƙe, ta dinga tambayansa, ɗana, kana jin yunwa ne? Amma duk da haka Husna ta ƙi buɗe baki ta yi magana. Suna tafiya har dare yayi, Hajja ta juya ta juya, abin da take face tambayan ɗanta, kana jin yunwa? Kana jin ƙishirwa? Wannan maganganun da Mama Hajja take yana matuƙar ɓata wa Husna rai, amma bata buɗe baki ta yi magana ba. Kawai tana zaune tana girgiza ƙafarta. Abin da ya fi ɓata wa Husna rai ma, lokacin da za ta buɗe baki ta yi magana, sai Mama Hajja ta ce mata, to wa ya tambaye ki? Kusan kowa na jirgin da bacci yake, amma maganganun Mama Hajja shine abin da ya takura musu suka kasa yin bacci. Amma duk da haka Mama Hajja bata rufe bakinta ta yi shiru ba. Ci gaba da surutanta ta yi tana ƙyaƙyacewa da dariya, sannan ci gaba da jefawa Husna baƙaƙen maganganu ta yi. Kowa na jirgin ba wanda ya buɗe baki ya ce mata ƙala, tare da sanin wani mummunan abu yana gab da zai faru ba. Kabiru ya buɗe baki zai yi magana, amma ya kasa cewa komai, magana ta maƙale a ƙarƙashin harshensa. Mama Hajja da ta ga ta yi maganan ta yi maganan ba wanda ya kula ta, miƙewa tsaye ta yi, ta juyo ta kalli Kabiru. Ba zan taɓa barin dangin ga su ga wadda zaka kawo musu ba. Wannan ba mace bace, annoba ce kawai zaka kawo mana. Tana nuna Husna tana magana. Kin sha yi min abubuwa ina shanyewa cikin gidana a gaban ɗana, to amma yau komai ya zo ƙarshe a gaban mutanen jirgin nan. Da wannan abubuwan da ake, Husna bata buɗe baki ta ce ƙala ba. Shi kuwa Kabiru ba abin da ya yi face dafa kansa da yi.
Mama Hajja ci gaba da magana ta yi, ko kina tunanin saka kaya masu kyau shine ladabi? Sannan ta buɗe baki ta ce wa Kabiru, kana kallon ta? Ta yi shiru ne kawai bata ce komai ba saboda a gaban ka ne. Nan ne inda Husna ta ji abin ya ishe ta. Husna miƙewa tsaye ta yi, fuskar ta cike da fushi, ita kuwa jikin Mama Hajja rawa ya kama yi, ba wai dan tana jin tsoron Husna ba, saboda irin maganganun da suke bakinta. Mama Hajja yadda ka san an ƙara kunna ta, buɗe baki ta cikin masifa ta ci gaba da magana. Yau zan koya miki yadda ake martaba uwar miji. Kafin Mama Hajja ta dare bakinta, Jiti ta nemi kanta ta rasa. Husna ce ta ɗauke ta da wani mummunan mari ba tare da wata jimawa ba. Fuskar Mama Hajja ce ta yi jajawur, sannan Mama Hajja ta buɗe baki ta yi magana. Ni kika mara? Uwar mijin taki? Buɗe baki Husna ta ce, eh, ke ɗin na mara, saboda abin ya ishe ni. Tunda na zo gidanki kike ɗauke da wata masifa, amma yau zan sauke miki ita. Mama Hajja ita ma miƙewa ta yi, ƙafarta tana ta rawa. Nuna Husna ta kama yi, tana cewa ɗanta, ina ji kana kallo ko? Yau ta nuna maka asalin kalarta. Kabiru da ke zaune, bakinsa ya buɗe, amma ba magana da ta fito daga cikinsa. Jirgin ƙasan nan bai ci gaba da tafiya ba, amma komai na cikin jirgin nan ya yi tsit kamar ba kowa a cikinsa. Mama Hajja ba ta yi wata wata ba, ta kama Husna da kokawa. Ta kuwa Husna ta riƙe Mama Hajja saboda ta fi ta ƙwari. Daga ƙarshe dai Mama Hajja da ta fuskanci abin ya fi ƙarfinta, fara neman taimako ta yi. A yayin da Husna take matsowa kusa da ita, ƙofar jirgin ƙasan a buɗe take saboda iska ta dinga shigowa. Ita kuwa Husna ba ta daina matsowa kusa da Mama Hajja ba. A yayin da Mama Hajja take matsawa da baya, silifas ɗin ƙafarta ne ya zamar da ita. Sanadiyan hakan ya ja Mama Hajja ta waɗo daga cikin jirgin ƙasan nan. A fadalan cikin jirgin nan kowa ruɗewa yayi. Kabiru tasowa ya ta wajen ƙofar nan. Ba kowa a wajen, shi ko jirgin nan bai tsaya ba, ci gaba da tafiya yayi. A fatanin jikin jirgin nan ba wanda ya iya magana, amma hankalinsu ya kasance a tashe yake. Ita karan kanta Husna gabanta yayi matuƙar waɗuwa saboda ta tabbata cewa Mama Hajja fa ta waɗa, sannan kuma gashi jirgin ƙasan ya ki tsayawa. Kafin jirgin nan ya ƙaraso cikin wannan ƙauyen, tuni labarin Husna na jefo Mama Hajja ƙasa ya karaɗe kafatanin ƙauyen. Wasu daga cikin suke tambayan wai ta mutu? Aka ce a'a, ta ɓace a cikin jaji. Kowa na ƙauyen nan to ba albarkacin bakinsa ya koma yi, amma ba wanda ya kuka, saboda kowa na ƙauyen ya san masifar tsohuwar matan nan. Hatta na maƙotanta bata rabu da su ba. A lokacin da labari ya isa wa dattijawan ƙauyen nan, nan ne suka zauna inda suke tunanin irin hukuncin da za su yanke. Sun samu labari akan Husna da irin rashin haƙurinta, amma a cikin hukuncin da suka yanke ba wanda ya tunanin ya kira 'yan sanda, sannan kuma ba wanda ya tunanin faɗa da Husna, saboda kowa ya san halin Mama Hajja, ta daɗe tana haifa musu matsala a cikin wannan ƙauyen. Daga ƙarshe dai jirgin ƙasan nan ya ƙaraso tasha, mutane suka fara sassakowa, wasu kuma sun tsaya suna ta maganganu. Ma'aikatan jirgin ƙasan nan kowa ya fito da torchlight, aka tafi ana haske-haske wajen neman Mama Hajja. Bayan tafiyar da suka yi na tsawon kilomita 1, a nan aka samu Mama Hajja, suka tarar da ita a kwance, ƙafarta ɗaya ta karye, sannan kuma kanta ya bugu. A fatanin fuskarta ta kukkuje, tana numfashi sama-sama. Maza-maza aka yi aka kai ta asibitin da ke kusa da wajen. Maza-maza likitoci suka yi suka fara kula da ita. A tashar jirgin nan kuwa, Husna fitowa ce daga cikin jirgin ƙasan nan, tana riƙe da jaka. 'Yan sanda ta gani suna jiran fitowarta. Ɗaya daga cikinsu ne ya zo ce mata mun kama ki saboda kin yi niyyar kisa. Husna bata ce komai ba. Kuma mutanen da suke cikin jirgin ƙasan nan buɗan baki suka yi suna maganganu. Ba ita ta tura ta ba, amma 'yan sandan nan ba su tsaya sun saurare su ba suka tafi da ita. Ko Kabiru yana tsaye a wajen nan, jikinsa ya yi mai nauyi, ya rasa me yake damunsa, ko da hankalinsa a tashe yake, yana ganin mahaifiyarsa ba lallai ta ci gaba da iya rayuwa. Ke ɗebo ƙafafuwansa ya taho asibitin nan. Yana zuwa ya samu an yi mata magani, kwance akan gadon asibiti. Jawo kujera ya samu ya zauna, nan ya buɗe baki yake mata magana. Me yasa mama, duk macen da na nuna ina so, take nuna ba kya santa? Mama Hajja kawar da fuskar ta ta kalli sama, sannan ta ce mai, kawai ina kare ka ne. Kabiru miƙewa tsaye yayi, ya ce na rantse idan baki faɗa min gaskiya ba, zan wuce zan tafi, kuma har abada ba za ki ƙara ganina ba. Ko da sanadiyyarki in karya min da zuciya har sau uku, in koran min matata ta farko, ita ma ta biyu kin hana ta zama. Yanzu kuma ga Husna tana can a rufe a police station kamar wata ɓarauniya. Mama Hajja miƙewa ta ta zauna, in ta buɗe baki ta faɗa mai wata ɓoyayyiyar gaskiya. Ce masa ta yi, ni ɗin ba ni ce mahaifiyarka ta ainihi ba. Ta buɗe baki ta fara bashi labarin abin da ya faru. A lokacin da nake da aure, mahaifinka ya ƙaro min kishiya, ita ce mahaifiyarka, wanda bata shekara ba a gidan, ta samu juna biyu na cikinka. Bayan ta haife ka, ta dinga min dariya, ta dinga nuna ni, na ce min ni ba ni da amfani a gidan. Ni kuma daga wannan lokacin ne na ci alwashin ina rama, nan ne inda na sa aka mata asiri ta mutu. Wannan abin da ta faɗa, Kabiru ya yi matuƙar mamaki. Take hawaye ya fara fito mai a fuskansa, sannan ya buɗe baki ya ce, yanzu ashe laifin wani ne kike ɗora min? Na ɗauke ki tamkar wadda ta haife ni, amma ashe ke ba haka ba ne? Ke ya miƙe ya ce, ina son in faɗa miki wani abu. Ba ne kika tarwatsa ba, kanki kika tarwatsa. Ya wuce ya tafi, ya taho police station. Bayan ya zo police station ɗin nan, kunna musu bidiyoyin da ya ɗauka yayi, inda suka gano cewa duk wani shiri Mama Hajji ce take tsara shi. Sannan suka ga bidiyon cikin jirgin ƙasan nan, shi ma ba tare da an turo ta ba ta waɗo. A nan ne ta bayyana cewa Husna ba ƙoƙarin kashe ta ta yi ba. A nan ne inda aka rufe kes ɗin. Kabiru yana waje yana jiran Husna ta fito daga cikin police station ɗin. Bayan ya dawo asibitin, ya biya duk wasu kuɗin magunguna da aka mata. Maganarsa ta ƙarshe da ita, buɗe baki ya ce to za ki koma ƙauye.
Take Mama Hajja ta fashe da kuka, tana ce mai yayi haƙuri, ba za ta ƙara ba. Shi ko Kabiru ƙin amincewa yayi, sannan ya sanar da kafatanin danginsa za ta zauna a tsohon gidansa na ƙauye, ko ta yi ƙoƙarin zuwa wajensa kar wanda ya batta. Da shi da Husna kuwa komawa suka yi, suka je suka gina sabuwar rayuwarsu. Daga ƙarshe dai Mama Hajja komawa ta yi a cikin wannan tsohon gidan. Gabaki ɗaya wannan ɗaga muryan ya zo ƙarshe, saboda ba wanda ya damu da ita a cikin wannan ƙauyen. Kuma gashi bata da wani mataimaki, komai za ta yi sai dai ta yi da kanta. Wannan shine, Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.